Shiri ne da kan da Moriki. Barka da zuwa.
Ina barka da.
Malam,
To amsar wannan tambaya ita ce, a musulunci addini ne na 'yan gata. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci da takura a musulunci. Ce baka da lafiya, ma'aunin musulunci wacce irin cuta ce Allah ya dora maka. Akwai rashin lafiya da ake warkewa a likitan tajriba a aika. An san wannan ciwo ana warkewa. Akwai ciwon da an san a likitance, a aikatance wannan ciwo ba a warkewa. Sai dai mu baka fatawa biyu da baka nuna mana. Idan ciwon da ba a warkewa ne Allah ya jarabe ka da shi, to shi wannan kai sa ɗaya wannan azumi naka. Saboda me? Lokacin da aka baka idan ka warke karama, to shi zahirin hukuncin ka ɗaya ne. Ma'in malaman duniya, in ciwon ya tabbata irin wannan, to hukuncin ka kullum dukkan rana ɗaya za ka ciyar da ainihin miskini madadin wannan azumi. Kuma ba a ce ka ciyar da na wata ɗaya gaba ɗaya ba, sai wunin da Allah ya kaddara ka tashi a wannan wunin, to shi shari'a take a kanka. Saboda ko da lafiyayye babu hukuncin azumin gobe a sai idan ya samu ganin gobe. To dan baka da lafiya ya kama ka ainihin ciyarwar mutum 30 nan gaba mai zuwa, babu shi a musulunci. Sai ranar da Allah ya kaddara ka wuni a ciki, to shari'a tana kanka tunda kana da hankali, to a nan ne za ka ciyar. Wannan hukuncin ciwon da ake da tabbas da likitanci in an kamu da wannan ciwo ba a warkewa. Sai hukunci na biyu, don koma wanne ne amsa ta fito a cikin tambayarka. Idan ciwon da ake warkewa ne, likitanci ya san wannan ciwo ana warkewa, a aikace an san wannan ciwo ana warkewa duk wahalar da aka sha, to shi wannan ba a baka dama ka ciyar da ainihin miskini ba a madadin azumin. Abinda shari'a ce, idan ba kwa da lafiya Ramadan ya tsaya, to sai ku nemi magani, ku ci ku sha ku yi magani. Idan Allah ya ba ku lafiya sai ku rama wannan azumi. Wannan shine hukuncin rashin lafiyar da ainihin ake warkewa. To sai abu na gaba, idan Allah ya kaddara kuma wannan ciwo ana warkewa, kai sai Allah kuma bai baka ikon samun lafiya ba, sai ajali ya zo baka rama ba, Allah ya maka afuwa. Wannan shine gatan da Allah ya mana da ya bamu Alkur'ani, shine gatan da Allah ya mana da ya haɗa mu da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ciwon da ba a warkewa ne, hukuncinsa daban, kullum ka ciyar in dai ka samu kanka cikin rayuwa wannan wunin. Idan kuma ciwon da ake warkewa ne, wannan shi kuma kullum ainihin za ka yi lissafi, idan 10 ka sha, 5 ka sha, 30 ka sha, bayan azumi Allah baka lafiya. Wannan shine magana ingantacciya da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ji wani ya ce ko da ainihin ka mutu za a rama wannan azumi magadanka, fahimta ce. Hadisi ne ya zo, man mata alaihi sawm falyasum walihu, wanda ya mutu ana bin sa azumi bai rama ba, waliyansa su yi masa. To in ka ji wani ya ce za a rama maka, magada za su rama wannan azumin da rashin lafiyar ta same ka ana warkewa baka warke ba ka mutu ka rama, to fahimta ce. Hadisin da suka ɗauka, ijma'in malamai, ba ijma'i ba, mafi yawan malamai sun ce wannan hadisi yana magana ne akan azumin kafara.
Ko azumin zihari wanda ke na bashi ne a kanka, Allah in ka bani ainihin, in ka bani gida, ko Allah idan ka bani ɗa, na yi alkawari sai na yi azumi 10. To idan Allah ya baka ɗa ko ya baka gida sai ka mutu baka yi azumin ba, to wannan hadisin shi yake magana magadanka su biya wannan bashi. Kuma wallahu a'lam.
To a nan kuma malam, wasiƙan ta gaba ta fito daga Sadi Abdulhamid. Ya ce ina da mata guda biyu, amma dalilin ƙara aure na bana jin daɗin zama da uwar gida. Hakan ya sa na ji bana ƙaunarta. Bayan na ƙara aure sai nake kyautata wa amarya fiye da uwar gida, saboda uwar gidan ba ta kyautata min, wanda har ta kai sai da na yi mata saki biyu, gashi yanzu na dawo da ita. Malam, menene shawara?
Ba shawara za ka ce ba, menene hukunci ya kamata kafin shawara? Hukunci biyu ne a gurin. Akwai hukuncin wajibi, akwai hukuncin ihsani. Idan ka auri mace, da ci da ita, da yi mata sutura, da lafiya, da magani, da addininta, wajibi ne a kanka, ko tana kyautata maka ko tana munana maka. Wannan mai kyautata maka kuma banda ka sauke wajabci, to akwai kuma buƙatar kyautata maka take ka kyautata mata. Ba ɗaya ba ne ba, abu ne biyu a haɗe, ana iya haɗe su amma ba ɗaya ba ne ba. Haƙƙin da Allah ya ɗora wa ma'aurata wannan yana nan wajibi ne, ko tana munana maka ko tana kyautata maka, abin da ya shafi abinci da lafiya da kusantar ta, wannan dole ne akan su, wajibi ne. Amma ihsani wannan kuma wacce ta fi kyautata maka, Allah ya ka kyautata mata sama da waccan, amma haƙƙin dai ka ba su na wajibi. Amma ihsani idan ka kyautata wannan kyautata wannan ba, baka saba Allah ba. Ƙa'ida ce, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Duk wanda ya da kyau to zai ga da kyau. Kuma inna Allah yuhibbul muhsinina. Kuma mai ɗan halar in an masa akwai buƙatar shi ma yayi. Saboda haka in an sauke wajibi, ihsani wannan mace ce banda abinci tana iya kashe 'yan kuɗinta, ko yaya ta yi ta samu ko lemo ta jiƙa maka da naira ta 50 ko naira 100. Wannan kuma 'yar uwarta ba taɓa yin haka ba. Ranar da ka samu kasuwa babu laifi ka ɗauki naira 500 ka bata kyauta, in baka ba wancan baka saba Allah ba. Shine hal jaza al ihsan illa al ihsan. Amma wajabci ci da ita da lafiya da magani da biya musu sha'awar su, wannan dole ne. In baka bata baka saba Allah. Wallahu a'lam.
Saƙon gaba kuma ya fito daga Nana Abubakar, inda take cewa malam, ina karatu ne a jami'a. Kafin zuwa na jami'a na roƙi iyayena akan cewa na yi aure kafin na zo jami'a sai na karatu da aurena, amma sun ƙi yarda da buƙatata. Bayan shiga ta jami'a buƙatu da yawa ya sa na san ɗa namiji. Gashi ban kammala karatuna ba yanzu saura shekara 2. Kuma na koma ma iyayena da maganar yin auren, sun ƙi yarda har yanzu. Malam, menene hukunci?
Da hukuncin sai dai a ce hukuncin ku biyun gaba ɗaya. Ke kin saba Allah, su sun saba Allah, iyayenki sun saba Allah. Ainihin ka'ida, idan mace tana sha'awar aure wajibi ne matuƙar akwai mai auren ta aurar da ita. Idan ba aurar da ita ba an saba wa Allah. Wannan ka'ida ce. A cikin bina'in mazhabar Malikiya akwai saddin lizzari'a, toshe ƙofar fitina kafin ta bayyana. Akwai kuma al'ihtiyat, taka tsantsan. To duk an sa kafa an take, ba gata aka yi mata ba. Abinda yake a ka'ida, me yasa aka yi cewa ma'aurata muhsanat? Muhsanat, kararru. Babu abin da ke kare mace sai aure. Duk maganin da za ka ba mace idan tana da sha'awa babu ka aurar da ita, ba maganin da zai mata in ba shi ba. Ko azumi mai bin wannan sai azumi. Wannan su ne ba to wani magani aka bata a cikin biyun nan, ko ɗaya na san ba a bata ba. An saba wa Allah da aure, sai kuma aka ta samu wanda ba zai iya raba tabar sha'awarta. To abin da yake a musulunci, ko daina ka zuwa kasuwa ne zai daina zuwa kasuwa, ko daina zuwa aikin zai daina, sai ya biya mata sha'awarta. Saboda me? Shine musanat, karariya ce. Wannan kariyar ba inda bata shiga ba, mutuncinta, addininta, komai nata ya shiga. Saban Allah ne kyala mace ko a ɗora ta hanyar za ta yi ta tara sha'awa har ta kai ga zuwa yin zina. Zina tana kashe ƙasa.
Tana kashe ƙabila, tana kashe al'umma, tana tattalin arzikin ƙasa. To wannan kenan ɓangaren iyaye. To ita dan an yi haka ya halatta je ta yi zina? Wallahi ba, ta yi haramu. Ta yi haramu. Zina mummunan sabon Allah ne. In ka ƙasa ta gyaru, wani mai hikima yana cewa in ka ƙasa ta gyaru mata suka gyara ta. Da ƙasa ta lalace mata suka lalata ta. Don su suke haifar da komai. Saboda haka ba kya da lasin ɗin da za ki je ki yi zina. Kin saba wa Allah. Abinda Alƙur'ani ce yayi wala taqrabu zina, ba wai zina ba, kar ku je kusa da zinar. Alƙur'ani ce wala taqrabul fawahish, duk alfasha kar ku je kusa da ita. Ba wai an haramta ma kallo, an haramta ji na haram, an haramta ainihin ka taɓa hannun mace. Duk wannan kusantar zinan ne, su kansu haramun ne, bare kuma zinar kanta. To saboda haka kin saba wa Allah, amma da ke da iyayen naki duk akwai lokacin da za ku yi istighfari, ku yi nadama, ku tuba ga Allah ya yafe maku. Amma da ku da wanda ke jin mu, kar a sake bin wannan hanya. Duk inda mace take son aure, matuƙar da mai son aurenta aurar da ita. Ba karatu ba ko me za ku mata bai kai daraja wannan ba. Allah ne ya faɗa, manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk kun yi laifi, sai dai a gyara. Da sauran al'umma masu jin mu, masu kallon mu, kar a sake bin wannan hanya. Ba lada ake samu, zunubi ake samu. Kuma a zahirance ma baka ainihin yi ma 'yarka gata ba. A tsarin musulunci, me yasa ake haɗuwa iyaye da dangi da kakanni a je a aurar da mace, a raka ta gidan aure, kuma ta haihu, a taru a yi ta murna? Tarsashin littafin Allah ne da aka bi. Me yasa idan mace ta yi cikin shege ake raba ta da gidan ko unguwar ko ƙabilar a kai ta wani gari? Tarsashin saba littafin Allah ne. Kuma abin da ake a zina shi ake yi a aure, amma me bambancin? Saba wa Allah shine bambanci. To saboda haka gaba ɗaya wannan ba daidai ba ne ba, ɓarna ce, saban Allah ne. Sai a kula da wannan. Kin saba Allah, su saba Allah, sai a yi nadama, a tuba, istighfari, kuma kar a kuma aikata haka.
Saƙonmu na gaba kuma ya fito daga Fatu Sale Ungwaggo, ya ce malam ina azumi, bayan idar da sallah asuba na koma bacci sai na mafarki. Shin malam meye matsayin azumi na?
Azumin ka yana nan. Allah ne ya ciyar da kai, shayar da kai. Zalika min fadlillahi yutihi man yasha. Falala ce kawai Allah ya baka. Azumin ka ba abin da ya shafi azumin ka. In dai azumi ne yana nan. Amma kai bi ikhtiyarika ka kama wasa da tsiraicinka ko ka sa sha'awa doguwa har ka fitar da mani, da kai da wanda ya sadu da mace kuma duk ɗaya ne a wurin Allah. Amma wannan ba yin ka ba ne, kamar mai mantuwa ne. Mutum yana ko mai bacci da mai bacci da mai mantuwa duk hukuncinsu ɗaya. Alƙalamin tafiyar aiki Allah ya ɗauke masu. Alƙalamin rubuta zunubi, kana bacci lokacin sallah har ya wuce baka sallah ba, Allah ba zai kama ka ba. To haka kuma irinsa shine a nan, kana bacci kuma ainihin hakan ya faru a kanka, azuminka yana nan. Shi wannan layin janaba akwai ta, akwai ta. Za ka yi wanka dole yanda wanda ya sadu da mace ke wanka. Idan kai ibada ba ka yi wanka ba, dan ganin ba mace kusa da kai, kayi aikin banza, ibada ka Allah ba zai karɓa ba.
Saƙon da za mu ɗauka na ƙarshe ya fito daga Nusaiba Umar, ta ce malam don Allah yi wa mijina nasiha saboda rashin tausayi da yake nuna min, har ta kai wani lokacin idan muka samu saɓani sai ya hau ni da duka, gashi mun tara yara, sannan ban taɓa kai ƙararsa gida ba saboda a gidanmu an yarda da shi.
Haramun ne. Bari ganin malamai suna cewa da keta da hannun gefen riga ko da ɗan asuwaki, ijtihadi ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa tara, bai taɓa dukan wata mata ba. In kai jarumi ne, manzon Allah fi ka jarumta. Shi duniya aka ce ya gyara gaba ɗayanta. Kai ko local government ɗinku ba za ka iya gyara ba saboda ragwanci. To shi duniya aka ce zai gyara ta tun daga bangon gabas zuwa inda rana ke faɗuwa. Babu jarumi da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai taɓa dukan wata mata ba tun da yake. Kuma da dukan mace, in ka ja aya alkur'ani waccan ka ce Allah ya ce a dake su, dukan da baya huda jiki, to kafin manzon Allah sana alkur'ani, kafin shi biyayya ga alkur'ani, bai taɓa dukan wata mata ba. Kuma sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In dai koyi make kuke na, to ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa dukan wata mata ba. Dan uwa, ka daina dukan matar da ka aura. Annabi rahama ce a kansu muhuna bi amanatillah, an ba ku mata aure ne akan amanar Allah.
Indakum ka asir, mata gurin kaman bawa ne ka mallake shi, sai yanda ka sata. In ka sata abu za ta yi, matuƙar mai bin Allah ce da manzansa. To saboda haka baka da hujja. Kuma abu na gaba mashin, baka san rahama ce ba. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Matan ku rigunan ku ne, sutura ku ne, kuma sutura su ne. To kana yi mata tsirara. Annabi rahama ke cewa abin mamaki kaga mutum yana dukan matarsa, kuma ba mamaki cikin dare ya zo ya ce zai kusance ta. Ana so a ce baka yi aiki da hankali ba. Yaya hankali zai yarda da wannan? Ka daki mace da rana, da dare kuma ka zo ka ce ta biya maka sha'awarka. Allah yana abin mata ajibi ana babu hankali cikin wannan al'amari. To ala ayyi halin dai dukan mace ba addini ba ne, saban Allah ne. Musulunci bai da daki mace ba. Idan ta yi maka laifi, farko ce aka yi ka yi haƙuri. Idan ya gagara da wannan ba, in nasiha za a yi masa, to ka daina malam, saboda me? Duk abin da ka yi fa yana nan a littafinka. Ranar alkiyama Allah ce ha ikira kitabaka, karanta rayuwar da kai a duniya. Za ka karanta ranar kaza na da matata, kaza ga watan kaza, ranar kaza ga watan kaza. Yana ji. Amma menene riba a ce ranar alkiyama matata abu kaza rana kaza, na daraja ta rana kaza, na mutunta ta rana kaza, na yi mata kaza. Kana karanta kana jin daɗi, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi na'am da aikinka. Manzon Allah ya munna da zuwanka duniya, ba wanda za a ja ka ko a kora ka zuwa wuta, manzon Allah yana kallo. Saboda haka in dai nasiha ake so a yi, to a daina dan a zauna lafiya. Wannan shine kuma wallahu alam.
Malam, da ƙarshe zan so kai mana ƙarin bayani akan layya.
Na'am. To, mujalla ta ce matashiya a yi magana, ɗan yi nasiha ko kuma ɗan yi bayanai akan abin da ya shafi hukuncin layya. To layya, in muka ɗauki hadisai guda biyu za su ɗau hankalinmu akan zaburar da mu da taka da kiyaye da ainihin kwaɗaitarwa akan yin layya. Layya ibada ce mai girman kanta. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam saboda wa'azi da zaburarwa caye man kana lahu si'atu falam yudahi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda Allah ya bashi abin layya, idan ya ƙi layya, manzo Allah ya ce kar ka sake ka zo filin idin mu, ba ma buƙatar ka. Kuma lafazin man ya zo, man kana lahu si'atun, duk mai ikon layya, namiji ne mace ce duk ɗaya ne, falam yudahi kuma ya ƙi yin layyar yana da ikon yi, to fala ya qarabanna musallana, musalla filin idi, kar ka sake ka zo, ba ma buƙatar ka. Allah ce bil mu'minina ra'ufur rahim, yana tausayin masu imani, yana jin kan masu imani. Amma sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce kar ka sake ka zo masallaci, ba ma son ganinka a masallacin mu, kai a nan kaman ba ahalin mu ba ne ba, tunda mun baka umarni ka ki ɗauka. To akan haka sai ka gano akwai hatsari ɓoye a gurin mai yawa. Duk tausayinsa, manzon Allah ya ga yana kuka saboda kai yake yi. Idan haka hankalinsa ya tashi saboda kai yake tashi, hankalinsa bai taɓa tashi saboda matsalarsa ba, amma akan taka dan ranar alkiyama ba abin da hankali za shi irin ya ga an tafi da al'ummarsa jahannama. To sai ce in kana da abin layya ka ƙi yin layya, takadiri ka saba wa Allah, kar ka yadda ka zo filin sallar idi mu ba ma buƙata. Bangare ɗaya kenan. To sai ɓangare na biyu, sai Allah bai baka abin layya ba, kana kallo kana so ka yi a ibada, kana so ‘ya'yanka matanka a ce ka kawo dabba ko don su yi farin ciki ka bauta wa Allah, sai Allah bai kaddara samun a yanka din ba. To na ma kwantar da hankalinka, musulunci kai ɗan gata ne. Manzon Allah ya yi layya, ya ce ya Ubangiji na, duk wanda ke musulmi ya rayu bai da abin layya, Allah na yi masa layya da wannan dabba. Duk wanda ke musulmi yana so ya layya babu abin da zai layya, manzon Allah ya maka layya ba Allah kwantar da hankalinka. Amma ka gano wancan kuma kana da ikon yi ka ƙi, manzon Allah ya ce baya buƙatar ka, ba a buƙatar ka. Man kana lahu si'atun falam yudahi fala yaqrabanna musallana. In kana da ikon layya ka ƙi, kar ka yadda ka zo masallacin mu, ba ma buƙatar zuwanka. Can gefe ɗaya kuma duk wanda baya da abin yi, ka kwantar da hankalinka, manzon Allah ya maka layya. Ko nan muka tsaya mun san wallahi mu yan gata ne. Manzon Allah yana ji da mu, yana tausaya mana. Har ma masana fuqaha suka ce a to.
To yanzu da wanda ya layya da kansa da wanda manzon Allah ya mawayafi, ka duba gatan da aka yi maka. Sai suka buɗe ainihin babuka guda na wannan matsala. To da wanda ma ya taɓa layya da wanda bai taɓa layya ba, wa ya fi ma kima, wa ya fi samun lada? Aka ce a'a, ba haka za ku ce ba. Akwai dai ɗimbin alkhairi da yawa ga wanda ya siyo dabba yanka dan Allah, tunda Allah ne ce a yi, manzon Allah ce in kana da ikon ma baka yi ba ka saba wa Allah. To in akwai kayin shi ya fi rashin yin, kar ka ce manzon Allah zai da kai. Ai manzon Allah wancan wanda yawa sai wanda baya da kuɗin baka ciki. To suka ce to kai in kayi layya ba mamaki ko a samu riya ko fahari ko girman kai ko kaza ko kaza, kila wata ƙala ce ko Allah bai karɓa ba. Amma layyar da manzon Allah ya matalakawan musulmi ita Allah ya karɓa. To wata hanya ce na ta gano cewa muna da cikin gata da nan da nan. In ka yanka Allah ce fa kulu minha wa ad'imul ba'isal faqir. Aya kuma fa kulu minha alqani wal mu'tar. Talaka mai zuwa a ce a taimaka mana da ɗan naman layya ka bashi. Haka wanda bai iya roƙo ka bashi. Ka ci da iyalan ka ba zuba Allah ya gafarta maka. To duk wannan falala ita ce manzo Allah baya so ka rasa ta. To Allah ayi halin dai kwanakin nan guda 10 da Allah ce wal fajr wal layalin ashar. Wannan layalin ashar cikin muke rayuwa yanzu. Muna rayuwa cikin layalin ashar kwanaki guda 10 wanda duk ibada ka sani Allah ya tattara ta ibada mafi yawa cikin wannan kwanaki 10. Dan ka gano kar ka yi wasa in kana da lokaci. Bara yanzu Malam Ishaqa Rabi'u Allah ya ji kansa da gafara yana cikin duniya. Dama kuma ba wace Allah bai bashi ba, amma haga bana wannan layalin ashar din Allah bai kaddara da shi za a yi ba. Kuma duk kuɗin duniya duk jama'a da yake su ba za su dawo da shi ba. To kai a yau a karama kalla ko yan laɓe ko Alhaji kar kai wasa da wannan lokaci. In ka koma malamai shekaran jiya babban malami ko ya zama na ɗaya ko na biyu ko na uku a duniya ya gama rayuwarsa wajen shekara 100, Abubakar Jabir Aljazairi, babban malami da ya shayar da duniya rubutun ilimi, shekaran jiya Allah ya masa rasuwa. Baya cikin wanda za su rayu su karasa wannan kwanaki. An fara layalin ashar da shi amma ba za a kammala ba, ba zai ga ranar Arfa ba, muna da azumin Arfa, ba zai ga ranar sallar idi ba, ba zai ga layya ba. To kai yau da Allah ya baka dama kar kai wasa da ita. Duk duniya ba sa iya sai maka minti ɗaya na rayuwa. Kuma da Allah zai ce ga minti ɗaya na rayuwa a zo a siya, duk kuɗin duniya ba na Najeriya ba za su iya siyan minti ɗaya ba gurin Allah. Ala inna sil'atallahi al-galiya, kayan siyarwa Allah akwai tsada. In Allah ya ce a zo a siya abu wallahi ba mai iya siye. Yanda haka dai gashi a duniya ba mai iya siyan rayuwa minti ɗaya, to haka aljanna ba mai iya siyan ta ko kuɗin duniya ne. Amma an ba ku da aljannar da rayuwa komai kyauta. Saboda haka nasihar mu daga wannan mujalla matashiya, a mai da hankali kan wannan layya da wannan kwanaki, a bauta wa Allah a samu yarda Allah. Wallahu a'lam.
Masu kallon mu, a nan za mu ƙarƙare shirinmu na rabin ilimi. Masu kallon mu, a nan za mu ƙarƙare shirinmu na rabin ilimi. Malam,
To sai lokaci na gaba, muna fatar abin da muka isar da wannan sako da tambayoyi muka amsa Allah ya sa ya mana amfani duniya da lahira. Kuma wannan mujalla muna roƙon Allah ya ƙara mata ƙarfi, ya ƙara mata albarka da ma'aikatanta da isar da sako da suke yi, domin wannan manzon Allah ne ce ballighu anni walau ayatan. Hukuncin da Allah ya sanar da ni in ji manzon Allah ku isar min da shi duniya ko hukunci ɗaya ne, bare kuma ana samun yan ɗaiɗaiku ana isar da su. Muna roƙon Allah ya samu tare a cikin ladan gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu kuma za ku iya turo mana da naku saƙonnin a shafinmu na mujallar matashiya. A madadin shugaban gidan gaba ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim da wanda ya taimaka mana wurin kawo muku wannan shirin Ahmad Haisam, ni Fatima Musa Abubakar nake cewa mu haɗu a wani sabon shirin.